Littafin Ƙabilarmu kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hannu ya sa ya ɗauke ta kamar ƙaramar yarinya, ya ɗaura ta kafaɗarsa. Kowa a aji ya bi su da kallo. Ihu Iraj take tana dukan bayan shi, tana wutsul-wutsul da ƙafafuwanta, "Keep me down." Amma ya sakinta. Sun kai tsakiyar filin school ɗin, ta yi wani tsalle ta faɗo ƙasa har za ta faɗi ya riƙo ta. Kuka ta fashe da shi tana dukan ƙirjin shi da hannayenta biyu tana ihu. Allah sarki, wanda ya gabata anan muka dakata, na gode. Menene? Ka rabu da ni. Leave me alone. Leave me alone, me a peace. Duk inda ta samu dukan shi take yi. Tana kuka sosai tana bubbuga ƙafa a ƙasa akan a ƙasa kamar yarinya. Ji ta yi an bincike ta an kai ta gefe. Da sauri ta buɗe idonta ta yi masifa ta ga darakta na school ɗin ne. Jikinta ne ya fara rawa sosai har wani girgiza kai take. Darakta ya ce, "Kin san waye wannan da kike dukan shi haka kuwa? Wace ce ke? Kuɗin makaranta kike biya ko me?" Ta girgiza kai cikin kuka ta taɗa baki ta ce, "Shi ne fa ya ɗauke ni, wallahi ɗan iska ne." Darakta ya ɗaga hannu zai mare ta. Dokta ya ce, "Don't, don't, don't slap her." Darakta ya ce, "Okay sir, but she must leave this school today after run scholarship." Ce Iraj ta ƙara fashewa da kuka, ta zo gaban dakta ta kama kunninta ta ce, "I'm sorry, please forgive me, doctor." Dr. Oliver ya kalli darakta ya ce, "Heard her, she apologized, no need ta bar makarantar ɗin. You can go, sir." Darakta ya ce, "All right, doctor, as you wish." Ya kalli Iraj da ke kuka ya ce, "Wuce ki bi shi, naughty girl." Da gudu Iraj ta yi hanyar clinic tana kuka. Dr. Oliver ya bi bayanta ta tsaya a gaban ofis ɗin. Zuwa ya ya buɗe ofis ɗin, ya kama hannunta suka shiga ciki, ya zaunar da ita akan kujera, ya zauna akan tebul ɗin gabanta yana facing nata har ƙafansu na gogan juna. Ko kallon shi ta ƙi, sai shashsheƙan kuka take yi. Hankicin ya ciro daga aljihunsa, a hankali yake goge mata ƙwallonta, ya sa hannu ya ɗago fuskanta a hankali ya ce, "Hey Iraj." Ɗago idonta ta yi da suka yi jajaye ta balla mai harara. Hawaye ta gani yana gangarowa shi ma a idanuwansa. Idon shi a hankali ya ce, "I love you, hey Iraj." Ya ɗau hannunta ɗaya ya ɗaura a kan ƙirjinsa. Hawaye gangaro daga ɗayan idanuwansa ya ce, "I love you, hey Iraj." Bincike hannunta ta yi daga ƙirjin shi, hankalinta a tashe da tsananin ɓacin rai ta ce, "Baka da hankali da zaka ce kana so na? I absolutely hate you, doctor. Ba zan taɓa soyayya da wanda addininmu ba ɗaya ba, ƙabilarmu ba ɗaya ba da kai ba. Ba zan taɓa soyayya da Kirista ba, much less of all people." Ta mai tsaki ta juya za ta fita saboda wani tsananin haushin shi da take ji. Yanzu in amma ta ji tana soyayya da arne, yanzu ya za ta yi kenan? Kama hannunta ta ji yayi ya fisgo ta ta fada a ƙirjinsa. Ta ji yadda ƙirjin shi yake bugawa da sauri sai da ta tsorata. Ta ɗago fuskanta ta kallai, hawaye shaɓe-shaɓe a idon shi, kuma fuskanta da hannayen shi ya ji ƙirjinsa har wani ɓari yake. Muryar shi na rawa ya ce, "Please don't, don't touch me, hey Iraj. Don't hurt me, please." Share hawayen da ya zubar mai daga ido yayi ya ce, "Okay, mu ajiye zancen addini a gefe da ƙabilar mu a gefe. Just marry me, ina son ki, ki dawo matata, please." Ya kankame ta a ƙirjinsa yana shafa bayanta. Tura shi ta yi tana dukan shi ta ko'ina. "Stop touching me, you are very stupid to tell me that you must me. Stupid idiot, big for nothing fool. Ba na son ka, is love by force. Ka ƙyale ni, ka rabu da ni, let me be." Duka take mai ta ko'ina tana kuka ta ce, "Kai wani irin wawa ne, jaki, ka rabu da ni. Don't ever come near me. Na tsane ka, I hate you, Dr. Oliver.
Ta sa kai ta juya za ta bar ɗakin ajin. Ta ja finciko ta a fusace, yana huci yana kallon ta kaman zaki. Sai da jikinta ya fara rawa ya ja ta ya buɗe ƙofa, ya hankaɗa ta ya kulle ƙofa. Da gudu ta miƙe ta bar clinic ɗin. Library ɗin school ɗin ta nufa tana kuka. Wannan kenan. Da ƙyar ya iya komawa seat ya zauna. Phone ɗin shi ya ɗauka ya yi dialing wani number. Ji na ya ce, "Transfer me to another hospital, ba na son wannan." Katse wayan yayi, ya ɗauka key ɗinsa ya bar makarantar gaba ɗaya. Gidan shi da ke cikin GRA Kaduna ya tafi. Gidan kaman aljannan duniya. Bayi ya shiga direct, ya kunna shower ya zauna a wurin, ruwa na dukansa. Wani ihu ya sake, ho! Ya dafe kansa ya ce, "Jesus, why? Me yasa zaka sa na fara son wacce ba ta sona bayan ka san heart ɗina baya ɗaukar reject? Ban taɓa wulaƙanta mace ba. I have never been disrespectful to woman or lady. Hasali ma tausayin mata nake ji. Na tsani na ga mace na kuka ko wahala, but today she call me ɗan iska and disrespectful. What have I done wrong? Kawai dan na taɓa ta, dan na taɓa mace?" Ji yake kaman ya fashe da kuka. "Jesus, help me please, ka cire min sonta daga raina. I can take it. Ban taɓa son abu na rasa ba, ba zan fara daga kanta ba." Da ƙyar ya miƙe tsaye saboda yadda ƙirjinsa ke zafi don har ciwo take masa. Da ƙyar ya miƙe tsaye saboda yadda ƙirjinsa ke zafi don har ciwo ta ji mai a garin dukansa wanda ya yi. Ya fito ya share jikinsa, ya sa white singlet da ƙaramin gajeren wando, ya feshe jikinsa da turare masu ƙamshi. Kujera ya hau ya kwanta. Samun kanshi ya yi da buɗe hoton da ya ɗauka da kayan makarantanta. A hankali ya sa yatsan shi yana shafa fuskanta. A hankali ya ce, "My Hiraj, my pretty." Yana kwance inda yake ya kasa taɓuka komai. Gashi yana jin yunwa amma ya ma rasa tashi ya ci. Hoton Iraj kawai yake kallo. Ji ya yi an fisge wayan daga hannunsa. Da sauri ya ɗago kansa ya ga abokin shi ne su huɗu, Dave, David, Dan da Daniel. Ya ɗan musu murmushi kaɗan ya koma da kansa ya kwantar ya lumshe ido. Daniel ya karɓi wayan ya ga hoton ya ce, "Wow." Ya fito sauran da hannu su zo su kalla hoton. Kowa da murmushi suka zazzauna. Dan ya taɓa shi ya ce, "Guy, guy, ba kulle ido za ka yi ba, tashi ka bamu labari, who be this baby?" Oliver ya yi shiru bai amsa musu ba. Dave ya ce, "A'a na guy, tell us who be she, who she be, na your new baby." Da ƙyar ya juyo da kansa ya kalle su ya ce, "Babu amfanin faɗa muku. She insulted me, she hate me, she don't want anything to do with me." Ya furzar da iska daga bakinsa. Daniel da duk ya fi su hankali da lura, sai ma Oliver ya fi son shi. "Guy, you mean you really love her? Ko kawai you want sleep with her?" Cike da rashin kuzari Oliver ya girgiza kai ya ce, "Son ta nake. I really love her. Ina son ta, ina so na aure ta. I want to start a family with her. Amma ta ce a'a." Nan dai da ƙyar ya ba su labarin haɗuwarsu da duk yadda abun ya faru. Dave cike da ɓacin rai ya ce, "No wait, ita kake so? Ko dai ita kake so? Ko kai ta san ko kai waye da za ta yi maka haka? Ni fa matsala na da yaran arewa nan kenan, ƙauyancinsu ya yi yawa sosai. Imagine, son ta kake yi? Ai takan ma abun alfahari ne a wurinta a ce tana soyayya da kai. Kai, wow." Oliver ya yi shiru yana sauraron su. Dan ya ce, "Ga shawara, ba zan iya ganin ka cikin wannan yanayin ba mu ƙyale ka ba. Why not ka ɗauko ta, sleep with her, ko da ta ƙarfi ne, ka mata ciki, kaga in har ta ga tana da ciki, tana da cikin ka, Ba ta da any option, she must accept you, dole ta aure ka. Koya kuka ce? Dukan suka ce haka ne. Dan murmushi ya yi na jin daɗin shawaran, ta masa daɗi sosai. Gwara ya mata ciki, dole ta ajiye wani addinin su a gefe ta aure sa. Karfe 6 suka bar gidan. Wayan shi ya ɗauka ya kira, ko 5 minutes ba a yi ba aka ɗauka. Wasu maza ƙatti guda biyar suka shigo, suka tsaya, suka sara mai sa. Ya ɗago kai ya kalle su. Paper da Mamu ta rubuta mai address ya ba su, ya ce, "This address, gidan da za ku shiga ku ɗauko min wata yarinya ne." Ya nuna musu piece ɗinta, suka ce, "An gama, sir." Juyawa suka yi suka tafi. Tun ƙarfe 7 suke unguwar suka yi fakin motansu. Misalin ƙarfe 9n dare, lokacin anguwan ya yi shiru, suka tafi gidan, suka haura suka dira a gidan. A tsakar gidan, Amma na jin alamun tafiya ta buɗe idonta, ta kalli Irad da ke bacci da shiminta iya cinya. Ta tofa mata addu'a, ta ɗau tocilanta ta kunna, ta sauko daga kan gadon. Tana buɗe ƙofa ta ji an kama bakinta an ce, "Don't talk." Jikinta rawa yake, ta kasa ihu, sun kulle mata baki. Haska fuskan Amma suka yi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "She is not the one." Ɗaya ya shiga ɗakin ya ga daga ciki ya ce, "I found her." Ɗaukan Iraj ya yi ya saba a kafaɗansa. Da sauri Iraj ta buɗe ido tana, "Amma su waye wannan?" Bata ƙarasa magana ba suka tushe mata baki, tana ta wutsul da kafanta tana kuka. Haka aka fita da ita. Wanda ya riƙe Amma ya tusa mata abu a baki, ya ture ta a ɗaki, ya kulle ƙofan, ya fita ta waje. Mota suka shigar da Iraj. Kiran Dr. Oliver ne ya shigo wayan babban su. Da sauri ya ɗauka ya ce, "We found her, sir. We are coming now, sir." Shiga yayi suka ja motar sai gidan Dr. Oliver. Suna buɗe ƙofa, a falo suka ajiye ta kan katafaren kujerar ɗaki. Baƙin gyale ne suka rufe mata baki da fuska da shi. Suka cire mata daga fuskan, ta zaro idanuwanta tana kalle-kalle tana hawaye. Tsumman bakinta suka cire, sannan suka juya za su bar ɗakin. Da gudu ta bi su, za ta bi su ta baya, amma har sun fita sun kulle ƙofan. Zama ta a ƙasan wajen tana kuka sosai. Ta sa hannunta cikin gashin kanta tana yamutsawa. Duk gashin ya barbaje a bayanta da ƙafafuwanta. Tun tana kuka da ƙarfi har ta fara yi a hankali tana gyangyaɗi. A hankali ta sulale ƙasan tiles ɗin ta fara bacci. Ya yi gaba da ita. Cikin bacci ta ji kamar ana shafa mata gashin kanta. Buɗe idanuwanta ta yi kaɗan kaɗan har ta buɗe su duka. Ta sauke su a kan Oliver da ya tsura mata ido yana tattausan murmushi. Tashi ta yi zaune da sauri, ta ganta akan wani katafaren gado wanda tun da take bata taɓa ganin shi a duniya ba. Juyowa da kanta ta yi, ta ɗaure fuska tana turo baki. "Dama kai ka saka aka ɗauko ni?" Girgiza mata kai yayi yana murmushi. A zuciya ta faɗa kanshi yana, oh sorry, a zuciya ta faɗa kanshi ta yi tana dukansa da hannayenta dukansu biyu. "Wallahi ka maida ni gidanmu, ka maida ni wurin ammana. Wai me na tsare maka ne? Kai wani irin ɗan iska ne?" Ganin dukan nata ya ƙi tsayawa, ya kama hannayen nata biyu ya riƙe su gam, ya buɗe su yana kallonta yana murmushi. A hankali take ƙoƙarin fisge hannunta, amma ina, ta kasa. Masifa ta fara mai. "Ni ka sake ni, ka ƙyale ni, ka ƙyale min hannuna." Jawo ta jikin shi yayi ya ɗaura ta akan cinyan shi yana ƙoƙarin tashi, amma ta kasa saboda yadda ya riƙe ta gam. Yana ƙarewa jikinta kallo. Bakin shi ya haɗa da nata yana tsotsa da zafi da zafi. Ƙoƙarin tashi take amma ta kasa. Duk wani silba da ke bakinta sai da ta zuƙe tas ya haɗiye. A hankali ya shiga bakinta, a hankali ya sa bakinta a nashi. Silba ya danna hancinta da nashi. Dolenta ta haɗe nashin yawun.
Sakin bakin nata yayi yana mata tattausan murmushi. Kuka ta fashe da shi, "Wai kai wani irin mugu ne, me za ka sa min yawunka a bakina har da ka sa na haɗiye, kai da baka da tsarki, jinin arnanci a jikinka." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Wallahi Allah ya isa, mugu azzalumi kawai." Saukowa ta yi daga gadon, ta dira ƙasa, ta je gaban ƙofa ta tsaya tana kallon shi. A tsawance ta ce, "Ka zo ka buɗe min na tafi gida wurin ammana." Tana maganan tana bubbuga ƙafa a ƙasa, jikinta ya bi da kallo da ƙyar jikinta ya bi da kallo da ‘yar shimi iya cinyanta da ke jikinta. Tana bubbugawa ƙafanta, komai na jikinta sai rawa yake. Miƙewa ya ya iso gabanta, ya riƙe hannunta, ta fiske ta ce, "Don't touch me." Idanuwan shi suka yi jajir, ya ƙara kai hannu zai kamo ta, sai ta fara ja da baya tana kuka sosai. Ɗaukanta ya yi tana mai ihu, ya jefa ta akan gado, rigan jikin shi ya cire da dogon wando. Tana ƙoƙarin tashi ya ƙara tura ta ya hawo kan gadon. Tana kuka sosai, jikinta na rawa, idanuwansa da suka canja kala ya kalle ta ya daka mata tsawa, "Shut up." Da sauri ta haɗiye kukan, ya kalli yadda ta makure a bango can ƙarshen gado ya ce, "Zo nan." Da rarrafe ta zo gaban shi tana riƙe da bakinta, hawaye yana bin idonta, dan bala'in tsoron shi take ji, ta yi mugun bashi tausayi. Ya dai daure ya ƙara ɗaure fuska, ya janyo ta ya ɗaura ta akan ƙirjin shi, ya sa hannun shi ya kashe wutan ɗakin. Da zafi da zafi yake shafa ta, jikinta mugun rawa yake yi, ta yi mugun tsorata, kuka ta fara sosai tana, "Amma ki zo ki cece ni." Ƙoƙarin cire shimin jikinta yake, amma ta ƙanƙame shimin gam tana kuka kamar ranta zai fita. Cikin fushi ya ɗanɗana hawayenta, ya ga shimin tun daga ƙasa ya yaga shi har ƙasa. Ihu ta ƙwalla mai, maza ta juya ta kifu da ciki. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na bar kukan, don Allah ba zan ƙara ba, ban ƙara maka rashin kunya ba." Daka mata tsawa yayi ya ce, "Silent." Ta kulle bakinta tana kuka sosai tana ƙyaƙƙyarfa. Shiru ta ji yayi bai ƙara shafa ta ba, amma har a lokacin tana jikin shi. A hankali ta ji saukan hannun shi akan cikinta yana shafawa, ƙasa ya fara kai hannu yana ƙoƙarin zame wandon jikinta. Cikin kuka sosai muryanta har dishewa ta yi, ta sa hannunta ta kama fuskan shi. Ta matso kusa da shi, tsayawa ta ji ya yi cak. A hankali ta matso da fuskanta ta haɗa da nashi, hawayen idonta na gangarowa suna zuba a kan hancinsa. Cikin kuka ta ce, "Please doctor, don't do this to me. You have to understand, addini na forbid, ya hana ni auren wanda ba addinin mu ɗaya ba. Na san I was very rude to you, but I really regret my action. Don Allah ka yi haƙuri, please have mercy me." Ƙara shafa sajen shi yayi. Ta ƙanƙame fuskan shi sosai tana kuka ta ce, "Please doctor, if you really love me, even it is just a bit, ba za ka min haka ba. I'm sorry, I'm so sorry, please Doctor Oliver." Muryanta ya yi rauni sosai. A hankali ta ji ya sa hannu ya kwantar da ita da kyau a kan katifar. Shimi ɗaya ya gani a jikinta ya tumɓuke ya yar a ƙasa. Ta ma kasa komai sai kuka da take yi tana shivering. Wani wawan ihu ta sake sai ta yi shiru. Can ta sake sakin wani ihun mai shegen ƙarfin tsiya. Ta ji haka ma bai ishe ta ba, ta ƙara yin wani ihu mai ƙarfi, a take ta suma. Allah sarki, duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba, na gode sosai.